إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan ka in uwa masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke cikin tafsirin suratul Baqara a yau Juma'a 4 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda yake daidai da 26 ga watan 6 miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsir suratul Baqara. A wannan shine majalisinmu na 209, wanda kuma shine majalisinmu na farko bayan wucewar azumin watan Ramadan. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai a cikin wannan wata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi azuminmu da sallolinmu na nafilfilu, Allah ya karɓi sadakarmu da sauran ayyuka da aka yi. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a cikin wannan wata ko gabaninsa, Allah ya gafarta musu, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe musu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya ya ba su kariya. Kamar yadda aka sani, gabaninmu tafi wannan hutu, mun fara tafsirin ayata 246, alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum, da muka yi shimfiɗa a game da wannan ayar, wanda ita ce insha Allah a yau za mu fara tafsirin ta bi iznillah. Muna tare da ɗan uwa Malam Abdulrahman, wanda shi ya saba ja mana baki. Malam Abdulrahman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين.
Allah subhanahu wata'ala ce alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa, ashe baka ganin manyan mutane daga banu Isra'ila bayan Annabi Musa, idh qalu li nabiyyin lahum, yayin da suka ce ma wani annabin su, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, ka nada mana wani sarki wanda za mu yaki tare da shi fi sabilillah dan ɗaukaka kalmar Allah. Qala hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu, ya ce da su hal asaitum, shin ba kwa tsammanin in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu, in an wajabta muku yaki ku yin yaƙin? Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah, suka ce me yasa ba za mu yaki dan ɗaukaka kalmar Allah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, alhalin an fitar da mu daga gidaddajinmu, an raba mu da 'ya'yanmu. Falamma kutiba alaihimul qital, to yayin da aka wajabta musu wannan yaƙin, tawallau illa qalilan minhum, Sai suka juya baya sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne ga azzalumai. A shimfiɗar da muka yi a baya mun faɗi yadda halin Banu Isra'ila ya kasance kafin zuwan Annabi Musa alaihissalam a Masar, da irin tsangwama da wahala da azaba da suke fama da ita a hannun Fir'auna da mutanensa, har Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Musa alaihissalam, wanda babban abin da ya aiko shi da shi bayan tauhidi shine ya tsamar da Banu Isra'ila, ya kuɓutar da su daga hannun Fir'auna da zabaniyawansa, da kuma Allah subhanahu wata'ala ya bashi nasara akan wannan, ya kuɓutar da Banu Isra'ila suka ƙetare ruwa, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ta musu baiwa iri-iri iri-iri da buƙatu daban-daban da suke nuna buƙatunsu ga Annabi Musa alaihissalam. Yana addu'a, Allah yana karɓa addu'arsu, yana karɓa addu'arsa, yana biya musu buƙatunsu. Ya zanto suka samu abubuwa masu yawa na sauƙaƙewar rayuwa wanda da suke cikin kunci a hannun Annabi Musa alaihissalam. Tare da wannan kuma suka yi ta nuna taurin kai da rashin jin magana da rashin biyayya ga Annabi Musa alaihissalam, da rashin girmama shi kansa Ubangiji da shi kansa Annabi Musa alaihissalam da Allah ya aiko musu. Duk da irin wannan kulawa da Allah subhanahu wataala ya nuna gare su ta hanyar aiko Annabi Musa alaihissalam da yayi, har lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya umarce su cewa su shiga Baitul Maqdis. Ubangiji ya ba da wannan horo na cewa su shiga Baitul Maqdis. A lokacin suka tibire, suka ce ba za su shiga ba, sai dai Annabi Musa alaihissalam da shi da ɗan uwansa Harun da Ubangiji su shiga su yi musu yaƙin, da so bayan sun ci nasara su zo su same su sai su shiga gaba ɗaya. To nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yanke musu hukuncin za su yi ta fagamniya, za su yi ta watangaririya a cikin sahara ta Sina a tsawon shekara 40, yatihuna fil ard, 40 sanatan yatihuna fil ard. To haka suka yi ta zama a cikin sahara, babu wata wato samun shiga cikin garin Baitul Maqdis. A wannan zamani ko a wannan yanayi Annabi Musa alaihi salam ya rasu, dan uwansa Haruna ya rasu, ya zanto Yusha, Annabi Yusha alaihi salam ya ci gaba da jagorancin Banu Isra'il. Bayan wucewar waɗannan shekaru da Allah subhanahu wata'ala ya musu hukuncin za su yi su a cikin Saharar Sina shekara 40 bayan sun wuce, Yusha alaihi salam ya samu jagoranta su suka shiga Baitul Maqdis, inda suka yi nasara akan mutanen ciki, suka mallaki wannan yanki. Daga nan kuma shi Yusha'u ya ci gaba da yaƙe-yaƙe, yana mallakar garuruwa. Duk sanda ya mallaki gari sai ya danka shi a hannun ƙabila daga cikin ƙabilun Banu Isra'il. Waɗannan ƙabilu guda 12 waɗanda Allah subhanahu wata'ala ce wa qatta'nahum fil ardi wa qatta'nahum 12 asbatan umama. To wannan ƙabilu 12 da Allah subhanahu wata'ala ya karkasa Banu Isra'il, ya zanto duk sanda aka ci wani gari sai ya danka kula da wannan garin a hannun wannan ƙabila. To haka suka ci gaba da rayuwa. Duk sanda wani annabi ya rasu sai Allah ya kawo wani annabin da zai mai gurbinsa, ya ci gaba da kula da sha'aninsu, yana jagorantar su. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna banu Isra'il kanat tasusuhum al-anbiya kullama mata nabiyyun khalafahu nabiyyun akhar. Banu Isra'ila ya sun zanto annabawa ne suke musu jagoranci, suke shugabantar su. Duk sanda wani annabi ya tafi sai wani annabin ya biyo bayansa ya mai gurbinsa. To haka suka yi ta abin nan har aka zo lokacin da ake kira Asrul Quda. Asrul Quda shine lokacin da alƙalai su suke jagorantar tafiyar wato Banu Isra'il. Wannan ba yana nufin babu annabawan ba, akwai annabawan, to amma kuma sha'anin tafiyar da mulki yana hannun alƙali. Alƙalin kuma zai iya zama alƙali ne kuma annabi ne. Shine suke kira Asrul Quda. Asrul Quda. Wannan zamani da alƙalai suka yi mulki, su abin da suke faɗa a cikin littafin suna At-Taura, to wannan Book of Judges, Cewa sun yi wajen shekara 350 suna mulki su waɗannan alƙalai. Amma dai bincike na ilimi abin da ya tabbatar cewa wannan zamanin bai wuce shekara 100 ba da suka yi suna mulki. To wannan zamani an yi ta samun rigingimu da tashe-tashen hankula da yaƙe-yaƙe masu yawa da kuma wato yaɗuwar miyagun halaye da ɗabi'u a cikin Banu Isra'il. Shaye-shayen giya, zinace-zinace, kai har ta kai ma wato an samu waɗanda suka bauta wa ɗan suka bauta alba'al, kamar yadda su kansu a cikin littafinsu na Old Testament akwai wannan batun na cewa an samu waɗanda suka bauta wa alba'al a cikinsu. To suka bauta ma wani gunki irin wanda suka ga ƙabilar Kana'anawa suna bauta, suka riƙa kwaikwayon wasu ƙabilu waɗanda suke maguzawa da suke kewaye da su. Shirka ta yawaita a ciki da tsafe-tsafe da miyagun ɗabi'u da kuma bijirewa annabawa, al'amuran da ya rikirkita zamantakewar da take tsakaninsu. Sannan kuma ga hare-hare da ake kawo musu daga ƙabilun da suke kewaye da su, ƙabilar Kana'aniyun, Ashuriyun, duk suna kewaye da su kuma suna kawo musu hare-hare. Wani lokaci su yi nasara a kansu, wani lokaci su Falasɗin abin nan su Isra'ilawan su yi nasara. To haka har ya zanto lokacin wani daga cikin annabawansu wanda suke kira Samuel, wancan shine Samuel. So lokacinsa ya zanto mutanen Larabawan Falastinu, wanda su ne asalin mazauna gurin na asali, sun kawo musu hari, sun kakkashe wasu daga ciki, sun kwashi 'ya'yansu da zuriyarsu, sun tafi da su don su bautar da su. Shi kansa kanta attaura ɗin, akwatin da attaura ɗin take ciki sun ɗauke gaba ɗaya, sun tafi da shi. A lokacin manyansu suka haɗu domin tattaunawa akan cewa wannan al'amari dole ne a san yadda funkare shi, abubuwa sun lalace, abubuwa sun yi tsanani, ga ɗabi'u na mutane da halayya sun lalace, ga kuma hare-hare da ake ta kawo musu, ana ta kashe, ana ta karkashe su. Dole a samu wani jagoranci, wani shugabanci wanda zai ja su zuwa ga cin nasara domin su dawo da izzarsu da mutuncinsu. To wannan shine labarin da Allah yake ba mu anan a wannan ayoyi da zamu shiga. Ce alam tara ila al-mala'i min bani Isra'il, ashe baka ga wasu manyan mutane ba min bani Isra'ila, daga banu Isra'il. Al-mala sune jama'a da za su haɗu waɗanda suke manya, zau ra'ayin, wanda suna da zurfin tunani, suna da faɗa aji, wato kamar irin ka ce dattawa ne waɗanda suka faɗa aji su sa su hana su, suna ake cewa almala. To haka Allah ya buɗe labarin da cewa wasu ne daga cikin almala, manya dattawa daga cikin banu Isra'ila da suka haɗu suka tattauna, suka yi ittifaki akan wata matsaya wadda Allah zai gaya mana ita a cikin wannan ayoyi. Kuma Allah ya gaya mana cewa wannan abu ya faru min ba'di Musa, bayan Annabi Musa alayhi salam ya wuce, ba a lokacin Annabi Musa alayhi salam ba, kissar zamanin Annabi Musa aka yi ta ba. Saboda Allah ya sifanta su da cewa mala ne, sifa ta farko kenan, su ne manyan mutane, sannan min banu Isra'ila, Isra'ilawa ne, sannan kuma sifa ta uku min ba'di Musa, bayan Annabi Musa alayhi salam, su ne suka fara zuwa da wannan batu. An ambaci cewa su iya waɗannan, ba wai yana nufin cewa sauran al'ummar banu Isra'ila ba su yarda da wannan matsaya ba, a'a, saboda galibi duk sanda wani abu ya rikice to manya su suke haɗuwa su tattauna su fitar da wata matsaya guda ɗaya wanda za su yi aiki a kanta, sauran mutane kuma da za su bi bayansu. To shi yasa aka ambace su. Haka su suka yi tattauna suka ga cewa wannan abin da suke gani shine maslaha. Allah ce min ba'di Musa, bayan Annabi Musa. Wannan bayan kasancewar ishara ce da take nuna cewa wannan kissa ta faru bayan Annabi Musa. Haka nan akwai wani nuni a fakaice a cikin ambatan min ba'di Musa dan a nuna muka cewa sun yi wasa da damar su a baya lokacin da Annabi Musa alayhi salam yake cikin su, ba su tsaya sun ji maganarsa ba.
Lokacin da ya ce da su su zo, Allah subhanahu wataala ya umarce su cewa udkhulul ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Yace su zo su shiga Baitul Maqdis, kuma Ubangiji subhanahu wataala ne ya ba su wannan horo na cewa su zo su shiga, amma suka kafe, suka yi ta kawo uzurrurruka na banza, sai akwai wasu manyan mutane, akwai kaza, akwai kaza, su haka ba za su iya shiga ba. A ƙarshe ma suka ce fazhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun, ka je da kai da ubangijinka ku je ku yaƙin, mu muna nan a zaune, ma'ana za mu zauna a nan bayan gari, in kun shiga kun gama da su to ku zo sai ku gaya mana sai mu bi ku. To saboda wannan dama da suka samu lokacin Annabi Musa alaihi salam sun yi watsi da ita. Don haka da a ce sun yi biyayya ga Annabi Musa alaihi salam da umarnin da yake ba su, wanda umarni ne daga Allah, to da sun samu albarkar wannan. To amma sun bata lokacinsu, ba su bi annabinsu ba a lokacin da ya kamata su bi. To yanzu lokaci ya zo a Annabi Musa alaihi salam tuni ya riga ya tafi, saboda haka wannan albarkar da yake tare da ita ta riga ta tafi, ba sa tare da ita. A nan idan aka tuna cewa waɗannan ayoyi a Madina suka sauka, kuma a lokacin musulmi suna ta fafutuka yadda za su kare mutuncinsu, kare addininsu, kare matsayinsu, yayin da Ƙuraishawa da sauran mushrikan Larabawa suke ta kawo musu farmaki daban-daban, kamar ana nuna musu cewa kuma ka ku yadda ku yi irin ta Banu Isra'ila, ku saki damar da kuke da ita. Kun ga su abin da ya faru gare su, ba su yi tashi sun farga ba sai bayan Annabi Musa ya tafi. A lokacin ne suke ganin cewa to za su iya taɓuka wani abu. Da can an ce ku fito a yaƙi don ku kwaci ‘yancin ku, ku samu kafuwa a bayan ƙasa, sun ce idhhab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun. To ku musulmi da kuke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a yanzu, ka ku yi irin yadda suka yi. Don haka ku ribaci zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ku, ku amfana da saƙon da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi, kuma ku amfana da addinin da ya zo muku da shi, ku amfana da samuwarsa a cikin ku. Shi yasa lokacin da za a fita yaƙin Badar, haka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya ji ta bakin su, muhajirun suka fara tashi, Abubakar ya fara, Annabi ya ce ba kai nake nufi, Umar ya ce kai ma zauna, har Ansar suka fahimci da su yake. A lokacin Al-Hubab ibn al-Munzir ya tashi ya ce ya Rasulullahi, mun ga kamar dai da mu kake, dan saboda ya ji cewa za su bi shi su tsaya a su jajirce domin kare kansu da addininsu, ko kuma za su yi irin abin da mutanen Annabi Musa alaihi salam suka yi. A gurin yake cewa mun fito da kai daga gidan, daga ƙasarka, daga cikin mutanenka, mun baka aminci, za mu kare ka daga abin da muke kare ‘ya'yanmu da matanmu, mun yi alkawari akan wannan. Saboda haka ka je duk inda za ka je da mu, ba za mu faɗa maka ba irin yadda Banu Isra'ila suka gaya wa Annabi Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Saboda haka suka ce duk inda za ka shiga da mu, in wannan teku ka ce mu tsunduma ciki, to za mu tsunduma mu bi ka. Saboda haka ishara ce nan da aka ce min ba'di Musa, nuna irin halin Banu Isra'ila da suka samu kansu lokacin Annabi Musa, da kuma jan hankalin su kuma musulmi kan cewa su yi amfani da wannan dama lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su, kada su bijire masa duk lokacin da zai ba su umarni, musamman ma yayin da zai santo umarni ne na a fita yaƙi domin kare addinin Allah da kuma kare samuwar su su kansu musulmi a lokacin. Allah ce iz qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, yayin da suka cewa wani annabinsu ib'ath lana malikan, ka nada mana wani sarki, nuqatil fi sabilillah, wanda za mu yaki tare da shi fi sabilillah dan ɗaukaka kalmar Allah. Anan za mu ga ce ib'ath lana malikan, iz qalu li nabiyyin lahum, sai aka kawo annabin a nakira, li nabiyyin lahum, ba a ce li nabiyihim ba. A gaba za mu ga an ci gaba da qala lahum nabiyuhum, amma ana aka fara da nabiyyin lahum don a nuna cewa ba sai an faɗa muku sunansa ba, domin wa'azin da ake so a ɗauka da izinar da ake so a ɗauka daga cikin wannan kissa ba lalle ba ne sai an bayyana sunansa za ta bayyana. Abinda ake buƙata shine A bayyana maka halin da mutanen da suke ciki da kuma abin da ya faru a cikin wannan kisa, wanda shine salo na Alkur'ani ko yaushe, inda ya zanto ba dole sai an ambaci sunan wani mutum ba, labari zai bayyana. To saka Alkur'ani ba lalle yake ba faɗa sunansa. To amma marubuta tarihi da littattafansu na tarihin Banu Isra'ila suna cewa shi wannan annabi shine abin nan Samuel, shine wanda suke cewa Samuel. Shi wannan Samuel shine da Arabiya da Ibriya suna cewa Shamuel, Shamuel bishin. Sun ce wannan annabin shine wanda suka zo suka same shi, suke so su gaya masa wannan tattaunawa da suka yi da kuma irin ra'ayin da suka tsaya a kansa da matsayin da suka haɗu a kanta. Idh qalu li nabiyyin lahum, suka gaya ma wannan annabin nasu, ib'ath lana malikan, ka nada mana wani sarki, mana ka nada mana wani sarki. Al-ba'th a nan shine at-ta'yin, shine nadi. To amma sai aka zabi kalmar ib'ath. Ib'ath, al-ba'th, asalin kalmar al-ba'th da Larabci tana nufin aiki, ka aiko mana wani sarki. Wanda amfani da kalmar al-ba'th a nan tana nuna a yanzu da suke wannan maganar babu wani wanda za su ce gashi nan shi ya kamata ya zama sarki ko shi ne sarki, kamar babu shi a gabansu, amma ka aiko mana shi. Ma aika wurin wani babba a ce ka aiko mana wanda zai mana jagoranci. Sai yasa suka yi amfani da kalmar albas, aka yi Allah ya yi amfani da kalmar albas da nuna cewa a lokacin da suke maganar ba su da wani wanda suka ce wannan shi muke so ya zama sarki. Saboda muna jiran sai wanda ka aiko mana, ko da baya cikin mu a yanzu, wanda duk ka aiko mana shi sai ib'ath lana malikan. Aka yi amfani da kalmar ba'th, ka nada mana wani sarki, nuqatil fi sabilillah, da za mu yaki tare da shi don ɗaukar kalmar Allah. Suka fito da manufar da suke so a samu musu wani shugaba, wani jagora, shine wanda zai ja su domin su shiga yaƙi, kuma yaƙin nan za su yi shi ne fi sabilillah, za su yi su ne don Allah. Allah ce qala hal asaitum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu, ya ce hal asaitum in kutiba alaykumul qital, shin ba ku tsammanin in an rubuta muku, in an wajabta muku wannan yaƙin ku ƙi yin yaƙin? Ba ku tsammanin ku ƙi yin yaƙin? To a nan istifham ne takriri, abin da ake nufi da shi shine kamar zaburar da su, kamar zaburar da su, domin duk mutumin da yake da himma kuma yake son kare mutuncinsa ba zai so a ce an bashi wani abu ba ana ganin zai iya kuma ya kasa. Saboda haka yayin da aka fara nuna masa cewa kai anya ko ba za ka kasa yin abin nan ba, to kamar ka ƙara ziga shi akan cewa ya tsaya ya abin fa, kada abin nan da aka yi masa zato ya tabbata. Saboda haka zai karɓi abin hannu biyu, kuma yana tunanin wannan gargaɗi na baya da aka yi masa cewa kada fa ya zo ya kasa. Kamar ka ba wa mutum aiki ka ce kai amma fa ina kamar ba za ka iya ba. To idan mutum ne wanda yake jin kansa, wannan cewa ina ga kamar ba za ka iya ba za ta tsaya a tunaninsa, har kullum zai ta tunanin kada fa magana ka ta zama gaskiya, shi kuma ba haka yake ba. Saboda haka zai ƙoƙarin ya ga cewa yayi wannan aiki kamar yadda ake so. Saboda haka ya ce hal kutiba, hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla, ba ku tsammani in an wajabta muku yaƙin nan ku ki yin yaƙin? Kuma a yadda sirar Banu Isra'il ta kasance a baya, abu ne sananne, shi annabin Allah ne, ya san abubuwan duk da suka faru a baya a tarihinsu. Annabi Musa shi kansa ya ce da su gashi Allah ya ce mu shiga garin nan, sun ce ba su shiga ba, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'id. Duk da wancan umarni aka ba su aka ce su yi, nan kuma su suka ka kansu. To amma duk da haka yana son ya tabbatar da cewa da gaskiyan suke, ko ko dai a'a kawai dai wani Hamas ne, wani abu ne kawai ya zawaro da su sai suka zo kawo masa wannan tayi, ƙarshe kuma sai ya zo an haɗo za a yi makiya sun taho su zame, ƙarshe a bar mutane a cikin matsala. To sai ke kawo musu wannan magana don ya ƙara tabbatar da cewa eh da gaske za su yi. Kamar yana gaya musu cewa kun ga yanzu ba a wajabta muku cewa ku je ku tunkari mutanen nan ba, ba a wajabta muku cewa sai kun fita yaƙin nan ba, saboda haka ku zauna a haka, In kuna da yadda za ku kare kanku, ku kare kanku, amma ba farlanta muku ba. Tun lokacin Annabi Musa alaihi salam da aka ce urkhulul ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ba ku shiga ba. Annabi Yusha alaihi salam ya jawo jagorancin wannan, kuma sannan daga baya ya ci gaba da yaƙe-yaƙen da yayi. Lokacin kuka samu kuka zauna, to ku zauna a haka. Wani umarni bai zo sabo da cewa ku shiga yaƙi ba. In kun gan ku kuna yaƙi, to kare kanku kawai kuke yi. Saboda haka kar ku jawo wa kanku abin da daga baya za ku zo ku ƙi. Kamar gargaɗinsu yake, kar ku jawo wa kanku abin da za ku zo ku ƙi, domin al'azaim tanfasih. Wani lokaci mutum zai yi azamar shi fa zai yi kaza, amma lokacin da abin zai zo sai kaga cewa kuma ya kasa yi. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salah wa atuz zakat falamma kutiba alaihimul qital idha fariqun yakhshawna an-nasa ka khashyati Allah aw ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qital lawla akhartana ila ajalin qarib qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila wala yuzlamuna fatila. Ubangiji subhanahu wataala ce alam tara ila alladhina qila lahum, baka ga waɗanda aka ce da su ba. Allah yana ba da labari sahabbai waɗanda suke ta cewa a farlanta, a farlanta yaƙi. Qila lahum kufu aydiyakum, aka ce ku kame hannayenku, wa aqimus salah, ku tsayar da sallah, wa atuz zakat, ku ba da zakka. Amma suke ta burin ina ma su a farlanta musu yaƙi, su ta su je su yaƙi maƙiyansu domin su huce haushinsu. Falamma kutiba alaihimul qital, yayin da aka wajabta musu wannan yaƙi, idza fariqun minhum yakhshawna, idza fariqun yakhshawna an-nas ka khashyatillah, idza fariqun minhum yakhshawna an-nas ka khashyatillah, sai ga wani ɓangare daga cikin su suna jin tsoron mutane kamar yadda suke jin tsoron Allah, au ashadda khashya, ko ba fiye da yadda suke jin tsoron Allah. Wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qital, suka ce ya Ubangiji, me yasa ka wajabta mana yaƙi? Wanda su suka ce a wajabta musu, su ake ta cewa a'a, ku zauna a haka, ku riƙe hannayenku, kar ku ce za ku yi yaƙi da kowa, ku dai tsaye da addininku. Amma suka yi ta naci su sai an farlanta musu yaƙi. Gashi kuma an farlanta musu yaƙi, yakhshawna an-nasa ka khashyatillahi aw ashadda khashya. Kuma sun sana rabbana lima katabta alaina alqital laula akhartana ila ajalin qarib, me ya hana baka jinkirta mu ba zuwa ga wani lokaci wanda yake makusanci, wato ka ƙara ɗaga mana ƙafa. Allah ce qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Kace jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne, alkhairi wato lahira ita ce tafi alkhairi, tafi wanzuwa ga wanda yake yi dokokin Allah. Wala tuzlamuna fatila, kuma za a zalunce ku daidai da zaren ƙwayar dabino, abin da ƙwallon dabino ba. To za ga waɗannan sun nuna azamar su kan cewa su za su iya, za su iya. Daga baya da aka jarrabe su sai kuma suka gudu, suka ce ba za su iya ba. Wanda ce walaqad kuntum tamannawna al-maut min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. A da can kun kasance kuna burin mutuwa gabanin ku yi ido da ita, yanzu kun yi ido, kun yi arba da mutuwa, kuna ganin ta ido da ido. Haka lokacin kuma kuka hankalinku ya tashi, amma da cewa kuke a fita yaƙi, a fita yaƙi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda cikin sahihaini hadisin Abdullah ibn Abi Aufa, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya ayyuhan nas la tatamannaw liqa al'adu was'alu Allah al'afiya fa idza laqitumuhum fasbiru. Ya ku mutane, kada ku riƙa fatan haɗuwa da abokan gaban ku, kada ku riƙa fatan ku yi artabu, ku karin batta da abokan gaba. A'a, la tatamannaw liqa al'adu was'alu Allah al'afiya. Kullum ku roki Allah ya ba ku zaman lafiya. Kar ku ce Allah ya kawo fada, ya kawo yaƙi, ya kawo a'a. Ku yi ƙoƙari ku roki Allah zaman lafiya. Wa idza fa idza laqitumuhum, amma lokacin da ku haɗu da su wani abu ya sa dole sai kun yi artabu, fasbiru, to sai ku yi haƙuri. To saboda gudun kada wannan azima da suke jin ta yanzu lokacin da za su tunkari abin kuma ta warware, shi yasa sai yake gaya musu hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah. Su kuma suka ce wa ma lana, me muke da shi ko me zai hana ba za mu yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah ba. Wato a nan suka ƙara tsuma, kishinsu ya ƙara wato fitowa sarari, suka ƙara nuna Wato kwaɗayinsu na lalle za su fita yaƙi, cewa yaƙin nan da za su yi, za su yi shi ne don ɗaukar kalmar Allah. Saboda tun da ɗaukaka kalmar Allah za su yi, me zai sa su yi kai kawo ko su riƙa shakkar cewa a riƙa yi musu shakkar cewa ko ba za su iya ba? Za su fayi, kuma abin da za su yi fi sabilillahi za su yi. Wannan magana sun yi ta don su nuna tsananin wato san su da cewa za su yi wannan yaƙi. Yaƙi ne wanda kawai abin da ya rage musu shine a samu jagora shugaba wanda zai shirya musu komai da ya danganci yaƙin nan, kawai su fita. Saboda haka a daina jin akwai wani abu a ransu wanda ba dan Allah suke yi ba, a daina jin wannan, kada a kawo wani abin da zai sage musu gwiwa. Wa malana alla nuqatil fi sabil, me ya same mu da ba za mu yi yaƙi dan ɗaukar kalmar Allah ba? Wannan kamar suna nuna cewa me yasa shi wani annabin har yake shakkar ba za su iya ba, me yasa yake shakkar ba za su iya ba, alhalin a ɗabi'ar su a yadda suke ɗin nan babu yadda za a ce ba za su iya ba, kuma har a yi shakkar su. Musamman ma sun fito da manufar da za ta sa su yi yaƙin, ita ce fi sabilillah. Cewa fi sabilillah wani yana cewa nuna cewa yaƙi ne za su yi na aƙida, ba na maslaha ba. Ba maslaha ce kaɗai ba wacce za ta iya samun wato tangarɗa, a aƙida ce a zuciyarsu wanda ita ce yanzu ta farfaɗo, kuma ita ce za ta sa su yi wannan yaƙin. Sun fahimci cewa su ne akan gaskiya, maƙiyansu da suke kawo musu hare-hare suna ƙwace musu wasu yankuna na ƙasa suna tafiye da 'ya'yansu, ba akan gaskiya suke ba, su akan shari'a suke, waɗancan suna kan bata. Don haka yaƙin da za su yi fi sabilillah ne. Wannan yana nuna cewa suna so su tabbatar wa da shi wannan shugaba cewa yaƙi ne da za su yi mai hadafi, mai manufa. Duk kuma yaƙin da yake da manufa, wanda yake yin shi yana yin shi da wata manufa, manufan nan kuma ta zanto manufa ce kyakkyawa, to babu shakka ana sa tsammanin cewa ba zai gajiya ba, ba zai ja da baya ba duk wahala, tunda manufa ce ta sa yake yi, manufar kuma tana da kyau. Saboda haka shi yasa suka fito da kalmar fi sabilillah, cewa fi sabilillah. Don haka duk sanda mutum zai sa wasu su yi wani abu, to dole ne ya gaya musu manufar da zai sa su yi, don yadda da wannan manufar, wannan manufar yadda da ita shi zai sa su jajirce akan yin wannan abun, komai wahala ba za su ja da baya ba. Don haka suna nuna masa cewa mu fa manufanmu a fili take, shine fi sabilillah. Don haka kowa ya fahimci haka, tunda kowa ya fahimci haka, dan me yanzu a yi tunanin ba za mu iya yin yaƙin nan ba? Sannan suka ce wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, ga wani abu kuma ƙari wanda shi ma ai zai sa mu yi yaƙin nan ko ba komai, gashi yanzu an raba mu da gidaddajinmu, an raba mu da 'ya'yanmu. Wannan yake nuna cewa dalilin da har ya sa waɗannan almala'u min bani Isra'ila, wannan manyan mutane da suka haɗu suka yi wannan tattaunawa har suke buƙatar a samu musu da jagoran da zai ja su su yi wannan yaƙi, an kawo musu hari. Falasɗina wanda suke kewaye da su sun kawo musu hare-hare wanda suka cinye wasu yankuna na ƙasarsu, tun da kamar yadda muka faɗa, annabawansu musamman annabi Yusha sun yi yaƙe-yaƙe, an cicci garuruwa, kowane gari sai a danƙa shi ga Sibt min asbati bani Isra'il, kabila daga cikin kabilun nan 12. Sauraka kowanne suna riƙe da wani yanki. To sauraka waɗannan kuma za su riƙa kawo hari, wajen kawo harin nan za su ƙwace wani yanki, za su kama yara da mata su tafi da su a matsayin bayi. Suna cewa ga halin da muka shiga ciki, ana nema a cinye mu da yaƙi, an kama matanmu da 'ya'yanmu a matsayin bayi, wanda wannan kaɗai zai sa mu daina jin tsoron dukkan wani abu saboda mu ƙwaci mutuncinmu. Na farko, al-ikhraju min ad-diyar, fitar da mutum daga gidansa. Yana daga cikin abin da mutum yake so ya gan shi a inda ya taso. Waɗannan Banu Isra'il nan aka haife su, tunda kakanninsu su suka zo suka zauna a gurin.
Daga ba aka haifi waɗannan suka girma a gun, ba su san wani guri ba, ba na farko ba ne waɗanda suka fito daga Masar. Sauraka suna iya tuna cewa Masar ne garinsu ko kuma can suke da zama, yanzu suka zo. Su waɗannan nan aka haife su, wataƙila iyayensu ma'ana aka haife su, saboda su ba su san wani guri ba, nan ne garinsu. Haka garinsu ne, yanzu an zo ana korarsu, suna gudun hijira. Wanda kuma wannan wani abu ne mai ciwo ƙwarai da gaske, mutum ya ga inda ya taso, ya girma, ya yi wayo, dukkan wani abin da ya mallaka kuma yana gurin, gonakinsa, gidaddajinsa da komai nashi, sana'a da suna gurin, haka kawai wasu zo su kore shi. To ba zai gushe ba yana tunanin wannan abin, kuma yana fatan ya koma wurin nan nashi na farko. Ka duba lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi hijira da sahabbansa, ya yi hijira da sahabbansa zuwa Madina. Wannan damuwar sun baro Makka sun dawo wani gari da ba garinsu ba a matsayin baƙi, sun baro komai nasu na kasuwanci, ya yi ta damunsu. Bilal ba shi yake wasu baitoci ba, alalaita shi'ri hal abitanna lailatan biwadin wa hauli idkhirun wa jalilu. Yana tuna wurin da yake fita da awakansa ko abin da kiwo, cewa yana ina ma ina ma ya gan shi ya kwana a wannan guri. Wannan wadin bi hauli idkhirun wa jalil can wajejen Ta'if da suke fita da kiwo da dabbobinsu. Saboda yana Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai, amma kuma shauƙin garinsu yana taso masa, da hatta kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, Allahumma habbib ilaina al-Madina kama habbabta ilaina Makkah aw ashad. Ya Allah, ka cusa mana san Madina kamar yadda ka sa mana san Makka ko fiye da haka. Me yasa Annabi zai wannan addu'a? Ganin hanin wato yadda abin nan suke alhini na sun bar wurarensu. Saboda ka fita daga gari da rabuwa daga gari wani abu ne wanda yake da ciwo sosai. Qutayba ibn Sa'id al-Baghlani, lokacin da mutumin Baghlan ne, amma ya bar Baghlan ya dawo Baghdad da zama, kafin na ya zauna a Balkh, ya riƙe alƙalanci, amma ya daɗe yana damuwa akan cewa shi zai iya rabuwa da sarautarsa da mulkinsa da mukaminsa inda har zai koma garinsu da zama. Ma'ana ya koma garinsu da zama zai fi masa akan a ce ya ci gaba da zama a inda ba garinsu ba yana riƙe da mukami. Kuma wannan wani abu ne ɗabi'atan tare da ɗan adam. Yana cewa walaula alqada'u alladhi la budda mudrikuhu warrizqu ya'kulu al-insanu bil qadari ma kana mithli fi baglana maskanuhu wa la yamurru biha illa ala safari. Yake cewa ba dan kaddarar Allah ba, wanda dole dai abin da Allah ya rubuta zai faru ga mutum sai ya faru, da kuma arzikin da Allah ya rubuta inda arzikin mutum yake a nan zai je ya ci shi. Yace ba dan wannan ba, ma kana mithli fi baglana maskanuhu, ba kamar ni wanda gari na gurin zamana Baglan ne, sannan kuma Baglan cikin Samarkand. Yace sannan kuma yanzu a ce sai dai in wuce ta garin a matsayin matafi, in naje garin ni matafi ne, garin da ba iyalinka ba sa nan ka je kai musafir ne, ko da nan aka haife ka ko da na iyayenka suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Makka ƙasar yake, sahabbai da suka yi hijira almuhajirun din suka je Makka ƙasar suke, duk da garin su ne, wani ma ta ƙofar gidansu zai wuce, amma yana nan a matsayin matafi saboda ba nan ne yanzu zaman sa yake ba. To shine abin yake damun sa cewa a ce in banda kaddara a ce yanzu ni da nake zaune a Baglan, amma yanzu sai dai in zo in wuce ta garin a matsayin matafi. Saboda haka suke faɗar dalilan da zai sa su yaƙin nan. Wa qad ukhrijna min diyarina, an fitar da mu daga gidaddajin mu. Wa jumla ce haliya, wal halu qad ukhrijna min diyarina, alhalin an fitar da mu daga gidaddajin mu, an fitar an raba mu da ƴaƴan mu, wa abna'ina, an raba mu da ƴaƴan mu. To ko wannan kadai ai ya isa mai sa mai yaƙi, ballantana kuma Wani yaƙi ne za mu shi fi sabilillah. To ga abubuwa kuma da suka zo tare da shi wanda za su ƙara mana azima mai wannan yaƙi. To amma sai Allah ce falamma kutiba alaihimul qital tawallaw illa qalilan minhum. Yayin da aka wajabta musu, to yayin da aka wajabta musu yaƙin sai suka juya baya, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Ka duba ka ga a nan ba a gama ƙissar ba. Ƙissar za ta zo nan gaba da yadda za a fita, da yadda za a haɗu da Jaluta, da zai za a kashe shi har Nabi Dawud ya samu mulki da waye da waye da waye sauransu. Amma ba a zo ƙarshen ta ba, Allah ya kawo natijar saboda a gaggauto maka da gaya maka cewa wannan natijar ita ce abin da ya kasance a ƙarshe. Wato an wato janyo maka ƙarshen labarin, aka faɗa maka shi a nan tun kafin a zo kansa, saboda a yi sauri a gaggauto maka da natijar wannan Hamas ɗin. Duk wannan Hamas ɗin da muka ji fi sabilillah ukhrijna min diyarina wa abna'ina, ƙarshe kuma Hamas ɗin sai zama bai yi wani amfani ba, wanda ashe cika baki ba shine wani abu ba. Galibi wanda zai yi bai fiye cika baki ba ma, sai dai a ga yayi. Amma dan kawai a yi la'akari da wanda ya fi kowa surutu, wanda ya fi kowa zafi, wanda a ɗauka cewa abu zai yiwu, to za a yi abin nan, za a zaci abu ba yadda yake ba. Ƙarshe za a zo a samu abu ba yadda yake ba. Saboda haka sai Allah ya jawo ƙarshen labarin, sai ya kawo shi don wani abu ne mai muhimmanci, kuma ya nuna maka wannan ita ce sima daga cikin simati bani Isra'ila. Daman sun saba su yi alkawari su karya, su yi alkawari su karya, sun yi a baya da yawa da yawa da yawa tare da annabawan da suka gabata. Saboda ba wannan ne karan farko ba. Sannan kuma har ila yau ba ga banu Isra'ila kaɗai ba, ga dukkan wani ɗan adam wanda bai tsumu da tarbiyya ta imani ba, wanda bai samu cikakkiyar tarbiyya ba, irin wannan ne zai kasance tare da shi. Banu Isra'ila namuzaj ne, wato wani misali ne daga cikin samfuri ne daga cikin ɗabi'u na ɗan adam wanda ya rasa tarbiyya ta imani, tarbiyya ta musulunci ta ratsa shi. Kamar yadda muka faɗa a farkon da bayanin kissan nan cewa halayyarsu ta lalace, halayyar banu Isra'ila duk ta lalace, ta sakwarkwace, miyagun ɗabi'u na zalunci da cin rashawa da shaye-shayen giya da zinaci, hatta kai da shirka da bautar wani ba Allah ba. Sauraka babu wannan cikakkiyar tarbiyyar da wannan Hamas ɗin zai yi wani amfani a cikinta. Na haka dan ka zo kai tabbalbali da kalmomi na Hamas da zaburarwa da waye da waye, inda ba tarbiyya aka samu ba, to ƙarshe da an fita sai ga duk an watse, babu wata natija da za ta faru. To shi yasa Allah ya jawo ƙarshen labarin da ya nuna maka cewa wannan Hamas ɗin ya haɗa maka ƙarshen sakamakon da Hamas ɗin da suka nuna a gaban annabinsu. Malana Allah nuqat hada fi sabilillah. To amma sunan mala'u ɗin ne suke kawo wannan maganganu. Su can kuma jama'ar wanda su za su fita da su yaƙin, babu wannan shirin, babu wannan shirin. Shi yasa tun farko ya ja kunne, asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu, sai gashi kuma abin da ya zata din shi ya faru. Tawallau illa qalilan minhum, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu su ne suka iya jajircewa. Allah ce wallahu alimun bizzalimin, wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne ga azzalimai. Wannan kamar dajiya ce Ubangiji subhanahu wata'ala yayi akan wannan aiki nasu na yadda suka zo suka nuna cewa zami zami zami, amma ba su yi ba. Domin yana daga cikin zalunci ka ce za ka yi abu a sakar maka cewa za ka yi kuma ka ƙi. Wannan zalunci ne. Ka ce za ka yi abu a yadda za ka yi sai an miƙa maka kuma ka ka janye, ka ƙi yin wannan abin, to zalunci ne. Kamar yadda wani yake cewa man qala la fi hajatin mas'ulatin fa ma zalam, wa inna madh-dhalimu man qala la ba'da na'am. Wanda za a ce da shi ga buƙatar kaza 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 ana so ka yi, ya ce ba zan iya ba, fa ma zalam, wannan bai zalunci kowa ba. Man qala la fi hajatin mas'ulatin fa ma zalam, bai saci kowa ba. Wa inna madh-dhalimu man qala la ba'da na'am. Azalimi wanda zai ce a'a bayan da ya ce na'am.
Ma'ana bayan da ya ce zai yi, an sakar masa komai, an saki jiki, an bar masa komai, kuma ƙarshe a zo a samu bai yi ba. Shi to wannan shine azzalimi. To shi yasa Allah ce wallahu alimun bizzalimin, dan ya nuna cewa abin nan da suka yi zalunci ne. Ba ƙaramin abu ba ne ku zo ku tsaya ku ce za mu yi kaza, za mu yi kaza, sai an gama shiryawa sannan kuma ku zo ku noke ku ƙi. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa Banu Isra'ila, kamar yadda suke faɗa a cikin wannan labarin, an fitar da su daga gidaddajinsu. Wannan ba da wannan labarin cewa qad ukhrina min diyarina wa abna'ina, kamar ana ƙara wato tayar da tsimin muhajirun ne, wanda su ma suka yi hijira, aka raba su da gidaddajinsu, aka raba su da 'ya'yansu da danginsu da kowa nasu, aka raba miji da matarsa, aka raba uwa da ɗanta, aka raba mutum da dukiyarsa, suka yi hijira. To yanzu Ubangiji subhanahu wataala yana nuna musu cewa kuma wannan abin ya kamata ya sa ku tashi ku yi tunanin kare kanku da kwato yancinku da aka raba ku da shi. An raba ku da dukkan wani abu naku a garin Makka. Don shi yasa a wani gurin Allah subhanahu wataala yake gaya wa musulmi, yake cewa malakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Ce wa malana an la nuqatila fi sabilillah. Ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, me yasa ba za ku yi yaki dan Allah ba? Wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan, da kuɓutar da masu da raunana maza da mata da yara ƙanana raunana waɗanda aka hana su fita daga Makka su yi hijira, kuɓutar da su. Allazina yaquluna, waɗanda suke cewa rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahliha, ya Allah ka fitar da mu daga wannan alƙaryar wanda mutanen cikinta suke azzalimai. Waj'al lana min ladunka waliyan, ka sanya mana majibinci daga wajenka, waj'al lana min ladunka nasira, ka sanya mana mai taimako daga wajenka. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana nuna musu cewa akwai yara da ƙanana da mata masu rauni da maza masu rauni waɗanda aka hana su, kuma ku tashi ku yaƙi dan Allah domin ku ceto su. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
To sai Allah subhanahu wataala ya dawo ci gaba da kissar bayan ya shigo da natijar kissar a tsakankanin wancan magana tasu da kuma abin da ya kasance a ƙarshen kissar. Sai Allah ya dawo mana da kissar cewa qala lahum nabiyuhum, annabinsu ya ce da su inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, lalle Allah ya aiko ya nada muku Taluta a matsayin sarki. Qalu, suka ce anna yakunu lahu mulku alaina, ta yaya zai samu mulki a kanmu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, alhalin mu muka fi cancantar mulki sama da shi, fiye da shi. Qala, sai ya ce inna Allaha astafahu alaikum, lalle Allah ya zaɓe shi ya fifita shi akan ku, wa zadahu basatan fil ilmi wal jism, ya ƙara masa yalwa wajen iliminsa, wajen ilimi da kuma ƙarfin jiki. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Allah kuma yana ba da mulkinsa ga wanda ya ga dama, wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne kuma masani. Wato a nan annabin su bayan sun je masa da wannan tayi ko kuma wannan buƙata, ya tattauna da su, sun bashi cewa tabbas Su da gaske suke kuma za su tsaya su kare kansu, su kare 'ya'yansu, su kare ƙasarsu dan Allah. To sai Allah subhanahu wata'ala ya yi masa wahayi ko ya sanar da shi cewa ya sanar da su cewa inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika. Allah ya aiko muku da Taluta a matsayin sarki. Anan labarin ya zo da inna. Inna a ƙa'idar larabci duk inda za ta zo da sauran mu'akkida, dukkan wata jumla da za a ƙarfafa ta da inna qad da dukkan wasu hanyoyi na ƙarfafa magana, akan yi shi ne ga mutumin da yake shakka ko yake inkari, gwargwadon yadda yanayinsa yake. In shakka ce, ƙarfafa masa magana da mu'akkid guda ɗaya, in kuma inkari yake, akkada masa da sama da ɗaya. To anan sun zo da buƙatar su, an ce musu ga abin da Allah ya ce, amma sai aka zo da takidi, inna Allah qad ba'asa. Kaga da inna da qad do a ciki, lalle Allah haƙiƙa ya aiko muku, dan a nuna maka cewa labarin abin da zai zo musu kamar zai zo musu wani kwatsam, saɓanin yadda suke tsammani. A tsammaninsu wani daga cikin manyan mutanen nan da suke tare da su a ce to wane kai ka shugabance su, ko a kawo wani dai da yake daga gidan sarauta ya fito ko da gidan annabta, da suna da wannan, akwai wanda ake cewa su ne suke sarauta, akwai wanda su ne suke annabta. To dan menene sai ya zanto an kawo musu wani wanda ba ma daga inda suke tsammani ba? Talut baya daga cikin Sibtulawi wanda su ne suke da annabta, baya daga cikin kuma Sibtu Yahuza wanda su ne suke sarauta. Sibtu Lawi, gidan Lawi, irin su Annabi Musa da Annabi Harun duk daga nan suka fito. Sibtu bin Yahuza, Annabi Dawud, Annabi Suleiman duk daga nan suka fito. Shi baya daga ciki, yana daga can wani gefe guda. Saboda haka sai aka ce inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Shi ne sa jumlar sai ta zo da ta'kid, saboda wani abu ne da za su zo su yi shakka a kansa, yaya haka za ta kasance, za su yi mamaki, ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya zai zama yana da shugabanci a kanmu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, bayan mu muka fi cancanta mu yi mulki sama da shi. To wannan Talut anan Ubangiji subhanahu wataala ya ambace shi da Talut, wanda shine Shaul. Shaul shine suka ce asalin sunansa Talut, kamar lakabi ne, an sifanta shi li tuli qamatihi, yana da tsawo, tsawonsa ya fi na sauran mutane, shiga cikin mutane za a gan shi ya kere su wajen tsawonsa, to sai ke masa lakabi da Talut. Sannan kuma dan ya zanto ya dace da sifar gariminsa, abokin faɗansa Jalut, kaga zai zama akwai dacewa wajen ambatan sunayen duka biyu. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya amfani da kalmar Talut, sannan kuma tafi khiffa, tafi sa saukin faɗa akan abin nan Shaul. Shaul da Talut ba daidai ba. Saboda Qur'ani sai amfani da kalmar Talut. Za mu tsaya a nan duba da lokaci yayi. Insha Allah a karatunmu na gaba za mu ci gaba. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.